Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ine mana barka da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. ‘Yan uwa, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kuma dawowa da mu a wannan wato tasha mai tarin albarka, wato Assankawi Online TV. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Yau muna ɗauke da asiri na abin da ya shafi kwarjini, aiba da kuma abin da ya shafi wato shine dai farin jini. ‘Yan uwa, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai tarin albarka Assankawi Online TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yace duk lokacin da muka ɗora shiri to za a sanar da kai. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka ji mun faɗa, wato yau muna ɗauke da asiri na abin da ya shafi wato farin jini da kwarjini. Ina mata waɗanda suka rasa mazajen aure, ina mata waɗanda suke ta fama da rigingimu da rashin kwanciyar hankali a gidajen mazajensu, ina mata waɗanda samari suke zuwa gurinsu da zimmar fasikanci ko iskanci ba da zimmar aure ba, a dinka cewa su turo su ƙi turowa. To duk ku zo ku haɗu ku tsaya ku saurari wannan abin da zan faɗa. Idan abu ne wanda ya shafi matsala a tsakanin mata da miji da sauran abubuwa, in ta ɗauki wannan aikin tana yi, albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsawon sati ɗaya Allah subhanahu wata'ala zai canja mu'amalar, za a samu nutsuwa, za a samu kwanciyar hankali, za ta dawo da ƙimarta da darajarta a gidan mijinta. Idan budurwa ce take neman samari, take neman saurayin aure, ko kuma tana da saurayin ya ƙi fitowa a auren, to ta ɗauki wannan aikin, ita ma Allah zai yi mata mafita albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma abu ne wanda ya shafi ma ɓangaren kasuwa, an rasa abokanin mu'amala, ko almajiri yana harkar addu'a ya rasa abokanin mu'amala, to a ɗauki wannan aikin albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yi mafita kuma za a ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi. Idan abu ne wanda ya shafi ɓangaren wato lala a kamar an yi wa mutum jifa wanda ga baki ɗaya duk abin da ya taɓa zai ga harkoki suna lalacewa, kamar abu ne dai wanda ya shafi irin kamar sihiri dai a tare da shi, wanda zaka ga an yi istihara a ce wai hasken mutum ya disashe ko wani tauraronsa ko abin da malam, ɗauki wannan asirin ka je ka buga, wallahi sai Allah ya ma mafita albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka faɗa ƴan uwa, shi wannan asirin asiri ne na furen tumfafiya da kuma namijin goro. Amma ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, insha Allah za ku ga yacce ake yin wannan asirin. Kuma a ƙarshen wannan bidiyon za mu kawo muku shi kansa wannan wato furen tumfafiyar, ta yacce za ku san irin kalar wanda za ku yi amfani da shi. Duk da cewa kusan furen tumfafiya dai abu ɗaya ne, to kawo hoton yana da fa'ida saboda wanda bai sani ba ya sani. ‘Yan uwa, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai tarin albarka Assankawi Online TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai baka damar duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo to za a sanar da kai, kai ma ka zo ka kalla kuma ka amfana har ma ka amfanar. To ‘yan uwa, kamar yadda muka yi alkawari cewa wato za mu kawo wannan asiri na abin da ya shafi wato namijin goro da kuma furen tumfafiya. Wannan asiri kaifiyan ne, kaifiyan ne, kaifiyan ne, kuma duk mutumin da ya amfani da wannan asirin ina da yaƙini sai ya yi mana godiya, kuma Allah subhanahu wata'ala zai biya masa buƙatarsa. Abin ban mamaki, shi kansa wannan asirin ma yinsa kaɗai.
Yana ƙara wa mutum zauƙi da shauƙi a cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ya ce ake yin asirin. Ana zuwa a nemo wato a furen tumfafiya. Idan aka nemo furen tumfafiya, sai a nemi namijin goro, sai a haɗa su, sai a dinka ci tsawon sati ɗaya. Amma a wannan sati ɗayan gaba ɗaya za ka yi ƙoƙari ka ɗauki salatin shugaba alaihi salatu wassalam. In kana da iko ka ɗauki Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati lima ughliqa wal katimi lima sabaqa nasirul haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. In kuma baka da iko, ka ɗauki gauran salati, shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. To haka ake yi a ƙa'ida kullum. Idan ka tauna wannan namijin goron da dabino, a farin goro da dabino, to sai ka yi salatin Annabi sallallahu damdam, shine 4444. Kullum sai ka yi wannan, kullum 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 har tsawon wannan sati ɗayan. Kana yi, Allah yana ƙara wanke zuciyarka, kana daɗa samun imani da ƙauna a cikin sayyidina Rasulullah sallallahu, kuma Allah subhanahu wataala yana ƙara ma kwarjini da farin jini a cikin mu'amalolinka na rayuwa. Kuma buƙatar da ka ɗarsa a dalilin wannan aikin, to Allah zai yi albarkacin wanda kake yin salati saboda shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake da akwai. Don haka ƴan uwa, muna roƙon ku, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai tarin albarka, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta ya ce duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku, ku zo ku kalla, ku amfana kuma ku amfanar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.